Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Alpha Din Marshal, kashi na 31. Kwana biyu tana jin nauyin zuwa gaida Dad Alpha. Ƙarshe dai haka ta haƙura ta je har falonsa gaishe shi, jiki ba nauyi ta fito. Tana fitowa ta ci karo da Hanna ta fito sashen Marshal suna tare. Fuskarsa ta yi wani irin fresh saboda hutun da yake samu kwana biyu da baya fita ko'ina. Yana fat ɗinsa baki ɗaya fatarsa ya sake yin kyau. Yana sanye da fararen kaya, ƙafafunsa sanye da slippers. Hanna na ganin ta ta sake matsowa kusa da shi sosai, tana sake karya murya tana cewa, "Marshal, please zan bi ka, nima akwai program ɗin da zan yi attending a can. Tunda sati 2 ne zuwa 3 za ka dawo, ina so in tafi tare da kai." Ɗan kallon Sanaj ta yi, sannan ta yi fuskarsa kallo. Kallon sakan kaɗan ta yi wa fuskarsa kafin ta ɗauke idonta. Tana ɗauke kanta tana wucewa, su kuma suna bayanta har cikin falon Hajiya. Tana shiga ta nufi hanyar ɗakinta ba tare da ta tsaya wajen su Hanifa da ke zaune a falon ba. Tana shiga ɗakin nata ta ji numfashinta na toshewa, ta nufi windows ɗin ɗakin da ba taɓa buɗewa ba, ta yaye curtains ɗin ta buɗe tana shaƙar iska don kamar za ta sanƙame take ji. Iska ta shaƙa sosai a wajen har sai da ya fara mata yawa saboda ana ɗan iska sosai a garin da sanyi. Shiru ta yi tare da faɗawa tunani mai zurfi na yadda komai ya sauya a rayuwarta, ta dawo yadda take yanzu. A hankali ta kai hannu tana dafe cikinta, bugun zuciyarta na sauyawa da tsanani, so da ƙaunar jaririn ko jaririyarta. Tabbas tana jin shauƙin ƙauna irin ta uwa ga cikinta. Ta lumshe idanunta da suke ta cikowa da hawaye tana maida a hankali saboda ƙamshin turarensa da ya shiga hancin nata. Ta buɗe idanun suka sauka a kansa. Ya wuce ta makeken windon, kyakkyawar fuskarsa da tafi komai cikawa mutane ido tana ɗan saki. Tana ɗan saki. Hanna na tare da shi har lokacin. Ɗauke kanta ta daga kallon su tana rufe windows ɗin, ta koma kan sofa za ta zauna, sai kuma ta fasa ta nufi toilet tana wanke fuskarta da take jin idanuwanta na yaji-yaji. Da daddare ko da suka zauna cin abinci, da wani irin yanayi na sanyi ta fito saboda baki ɗaya ma zazzaɓi ta ji tana ji mai ƙarfin gaske, amma ta daure ta fito saboda abin da aka tambaya tana son ci shi aka dafa. Cike da kulawa Hajji ta kalle ta tana cewa, "Na jima lafiyanki ƙalau ko? Ba na son ganin ki wani iri. Akwai abin da yake ji ba daidai ba?" Ɗan ƙaƙalo murmushi ta yi tana hana kanta kallon inda yake zaune gabaki ɗaya hankalinsa baya kansu, babu alamar ma zai nuna ya san da ƙaruwar mutum a wajen. Ta girgiza kai a hankali tana zaunawa ta ce, "Lafiya ƙalau Hajjo." Hanifa ce ta zuba mata abinci ta ajiye mata a gabanta tana cewa, "Orange juice ɗin ko tea?" "Ruwan sanyi kawai, thank you," ta faɗa, muryarta ba ta fita sosai ba saboda abin da take ji a cikin zuciyarta. Ruwan Hanifa ta zuba mata masu sanyi za ta miƙa mata, sai a lokacin ya ɗago fararen idanuwansa. Ya wa Hanifa wani kallo, kai tsaye buɗe baki ya ce, "Ba za ta ƙara shan ruwan sanyi ba ko ba na nan, ok?" Ƙin saka baki Hajji ta yi saboda gaskiyar shi ce, kuma tun da shi ne mai matar da cikin dole ya faɗi yadda yake so a yi ɗin, tunda lafiyanta da na cikinta yake karewa. Hannun da ta kai za ta amshi kofin ruwan ta dakata daga karɓar, tana jin wani irin nauyi a zuciyarta.
Na shi kenan tata ta ƙare tun daga komai nan yana sauyawa babu kuma yanda ta iya. Janye hannunta ta tana ɗan ci gaba da tsakurar abincinta tana ci, zuciyarta na harbawa saboda gabaki ɗaya ta kasa jin idanuwansa a kanta. Aje cokalin hannunta ta yi tare da ɗaukan tishu ta goge baki tana miƙewa. Hanifa ce ta fara kallonta za ta yi magana, Hajji ta riga ta da cewa, "Najima, lafiya kuwa? Kin ƙoshi ne? Ko Rukayya za ta dafa miki wani abu ne idan ba kya son wannan ɗin?" Na ƙoshi ne, zan sha tea anjima kafin na kwanta. Kar na cika cikina da yawa ne shi yasa. Ok, zan dafa miki tea ɗin ma da kaina, haɗi na musamman zan miki, cewar Hanifa da ke kallon Naj ɗin cikin kulawa saboda lura da yanayinta na rashin sukunin da take ciki saboda Marshal ɗin da ya daina cin abincin tare da su kwana 2 sai yanzu. Tana shiga ɗaki wanka ta soyi amma tana jin sanyi sosai, don haka sauya kayanta kawai dai ta zauna tana ƙoƙarin duba wayarta, amma gabaki ɗaya ba ta da jin daɗi. Ranta gaba ɗaya sosa yake mata. Ta yi jifa da wayar a gefenta tana rintsa ido. Hanifa ce ta shigo ɗauke da tea a tire cikin kofi yana tururi, sai kek da donut guda guda uku uku a plate. Ta ƙarasa gefenta ta ajiye kan tebul tana zaunawa ta janyo mata tana cewa, "Sweetie, ga tea ɗinki har da donut ma na kawo miki." Kallon Hanifan ta yi a hankali tare da sauke numfashi da ajiyar zuciya, a hankali ta dafa hannunta cikin sanyi ta ce, "Hanifa, bana jin daɗin zuciyata." Kallonta Hanifa ta yi tana ɗaukan mata tea ɗin ta miƙa mata cikin kulawa tana cewa, "Komai zai daidaita, kawai ki cire damuwar komai ki nutsu ki karɓi wannan rayuwar. Haka Allah ya riga ya tsaro miki. Jalal shi ne zafi mafi kyau da alkhairi da Allah ya miki, kuma bana tunanin hakan zai sauya duk da dai na san kin yi ba daidai ba. Tunanin zubar da cikin kuma da ɓoye min. Shin har mun yi nisa haka da za ki kasa sanar da ni sirrin abin da yake faruwa a rayuwarki? Na san nauyin faɗan hakan kika ji saboda abu ne da ya zo kowa da mamaki da ɗaurewar kai, tunda dai duk babu wanda ya yi tunanin keɓewar ku. Ni ma da na san kuna keɓewar ban yi tunanin kun samu kusanci da juna irin haka ba. Duk da hakan kowa ya yi farin ciki da wannan ƙaruwar. Muna farin ciki da wannan cikin nashi. Shin kin san irin tsananin so da ƙaunar da Marshal ke yi wa cikin nan naki? Yana son na haihu saboda yana son yara duk da kamewarsa da maskilancinsa. Sai dai ni Allah bai bani ba. Shi yasa yanzu yake yi wa cikin nan naki ƙauna mai girma duk da baya nuna hakan ne saboda me? Saboda abin da kika bayyanar da tsanarki a kansa da cikin ta hanyar yunƙurin zubarwa. Na ji gaskiya bai ki tunani a nan ba. Rufe idanuwanta ta yi hankali tana jin ɗan sanyi na sauka a zuciyarta da ta samu ta yi magana da Hanifa ta rage damuwarta da nauyin zuciyarta. A hankali ta fara shan tea ɗin ta kalli Hanifa ta ce, "Thank you." Murmushi Hanifa ta yi cikin kulawa ta ce, "Ba matsala, ba matsala maman baby." Har dare sosai Hanifa na ɗakin Naj ɗin tana taya ta ‘yar fira, ta taimaka mata ta sha maganin da Dr. Sa'id ya ce a bata. Sai da Naj ɗin ta yi bacci kafin ta fice ta yi nata ɗakin. Tana fitowa falon har lokacin yana zaune yana duba wayarsa ya ɗago ya zuba mata idanuwansa. Ta sauke ajiyar zuciya a hankali tare da ƙarasowa wajensa ta ce, "Kamar yadda ka faɗa akwai zazzaɓi sosai a jikinta, amma ya sauka ta yi barci." Gyaɗa mata kai ya tare da miƙewa ya nufi ƙofa ya fice bayan ya ce mata good night a hankali. Ajiyar zuciya ta yi bayan ficewarsa saboda ko babu faɗa. Ta san irin so mai ƙarfin da ke cikin zuciyarsa, ita kanta na ɗin wahalar da kanta kawai take yi tana cutar da kanta saboda tunanin girman banza da shaiɗan ya saka mata. Ɗaki ta nufa ta yi shigewarta tare da rufo ƙofar. Washegari tun da safe Hanna ta shirya masa breakfast zuwa ƙarfe 9:30.
Har ta kammala komai ta nufi ɗakinta ta yi wanka, ta shiryo cikin riga da siket na atamfa da suka yi mata kyau saboda shape ɗinta da ya fito ras a ciki. Ta feso turarruka ta fito kanta yafe da ɗan ƙaramin gyale sosai wanda ko gashinta bai gama rufewa ba saboda bata ɗaura ɗankwalin kayan ba. Ta fito kai tsaye ta nufi sashensa, tana isa ta yi ko knocking ba ta yi ba. Akil mai aikinsa da ya buɗe ƙofa zai fito da kayan wankinsa da zai tafi da su ya ce mata baya ciki, yana sashen Hajjo. Ko tanka shi ba ta yi ba, ta juya ta wuce sashen Hajjo tana jin baƙin cikin zuwansa can ɗin tun da safe. Da sallama ta shigo falon, bayan ta buɗe ƙofar ta shigo ba tare da ta yi knocking ba. Da Dr. Sa'id idanuwanta suka fara yin karo, ta kalle shi tare da kallon Marshal da ke tare da shi suna magana, saboda tun da safe ya kira shi akan ya zo ya duba Naj ɗin saboda zazzaɓin da ta samu jiya. Bai shigo ba sai da Dr. Sa'id ya gama duba ta ta koma ɗakin kafin ya shigo sashen. Ƙarasowa ta yi tare da nufar hanyar dining ta ajiye basket ɗin da ta shigo da shi. Ta dawo tana wani irin juyar da ido ta ce, "Good morning, Marshal." Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Kin ga ina da baƙo ko?" Kallon Dr. Sa'id ta yi tare da ɗan ƙaƙalo murmushi ta ce, "Ina kwana, Doctor. Waye ba lafiya? Na ga doctor a gidan tun da safe," ta faɗa cikin nuna damuwar ƙarya. Hanifa da ta iso wajen ta ce uwar 'ya'yansa ce ba lafiya. Waiwaiwa ta yi cikin wani irin bayyanannen yanayi na mamaki da rashin fahimtar zancen ta ce, "Uwar 'ya'yansa? Yana da wata uwar 'ya'yan ce dama ba mu da masaniya?" Murmushi Hanifa ta yi ta ce, "Da gaske Hanna, za ki ce baki san matarsa na da ciki ba bayan ke ce kika fara sanar masa da maganar cikin? Idan na tuna maganar da na yi da ɗan uwana daidai ne ko? Idan baki san 'ya'yar uwansa ba, ai kin san matarsa, ita nake nufi. Ki yi murna Hanna, za ki zama anti." Wani mugun ashar ta saki ba tare da ta sani ba. Allah ya sa Marshal bai ji ba, sai Hanifa kawai da ta ce, "Na gode." Waiwayawa ta tana kallon Marshal da ke sallama da Dr. Sa'id zai tafi. Idanuwanta suka fara ganin wani dishi-dishi saboda yadda zuciyarta ta ɗauki zafi tana bugawa kamar ma ta fara fashewa take ji. Ta yanke jiki a wajen ta zube jikin Marshal da ya tare ta ba tare da ya san me ke faruwa tsakaninta da Hanifa ba. Don gabaki ɗaya hankalinsa na kan Dr. Sa'id suna maganar su, ba su san me sa Hanifan ke faɗa ba. Ɗan jijjiga ta yana kallon Hanifa ya ce, "Me ya same ta?" Naji da ta fito daga ɗaki kamar wadda aka kira Hanifa ta fara kalla, ganin ta tsaya kallon Marshal da Hanna ke jikinsa a sume yana kiran sunanta. Juyawa Hanifa ta yi ta nufi kicin ta ɗauko robar ruwan sanyi, tana fitowa ta buɗe ta zuba wa Hanna ɗin gabaki ɗaya a fuska. Take ta ja wani irin numfashi tana buɗe idanuwanta a hankali. Tana ganin Marshal ne ke rungume da ita, wani irin kuka mai girma na baƙin ciki ya kwabce mata. Tana ƙanƙame hannunsa, take ya zuba mata ido kafin ya yi magana, sai ga Malika da Hanifa ta sa Rukayya ta je ta faɗawa don ta zo ta tafi da Hanna. Cikin tsananin tashin hankali take cewa, "Baby na, me nake gani? Me ya same ki? Lafiya? Dan Allah ko fa me ya same ta?" Sai a lokacin Marshal ya zare ta daga jikinsa, Mum Malika ta rungume ta ganin irin tsananin kukan da take da yake ba shi mamaki shi ma saboda bai taɓa ganin Hanna irin wannan yanayin na damuwa ba har da kuka mai tsanani irin. Cikin kulawa ya dube ta zai yi magana. Sai a lokacin ya lura da tsayuwar Naj ɗin a wajen tun ɗazu wanda idanuwanta suka yi wani iri saboda abin da take ji na toshewar numfashi. Ta ɗauke kai da kallon wajen da abin da ke faruwa, ta juya ta koma ɗakinta tare da rufe ƙofa. Ba ta tsaya ko'ina ba sai toilet tana sake wanke fuskarta saboda zafin da ta ji yana sauka a ko'ina a garin.
Fitowa ta yi ta ƙara wa AC ɗinta ƙarfi kafin ta ɗan rage kayan jikinta saboda zafi da take ji, saboda ta kwanta sanyin AC na shigar ta ta ko'ina. Hanna kuwa da ƙyar suka koma sashen su. Zuwa lokacin hankalin Mum Malika ya gama tashi ta ko'ina saboda kukan da Hanna ke yi ya wuce wasa ko abin sauƙi, don haka ita ma gurin Dad Alfa ta nufa. Kai tsaye ta sakar masa kuka tana sanar da shi halin da Hanna ke ciki a kan Marshal. Da farko ita zai aura, yanzu kuwa ko tana zancen an ƙi, ita dai tana son a yi maganar auren nan a san mai yiwuwa. Dad Alfa bai wani damu ba ko ɗaga hankalinsa ba kan zancen Mum Malika ɗin. Ya kalle ta cikin kulawa da nutsuwa ya ce, "Ki rarrashe ta, ki fahimtar da ita ba wai alƙawarin aure ne aka yi ba. Amma dai zai yi magana da Marshal ɗin ya ji ra'ayinsa a kan zancen. Idan yana da niyyar aurenta bai sai a saka lokaci a yi auren. Idan ma babu sai a bawa masu neman Hanna ɗin dama su shigo a ga yadda za a yi da shi." Wannan magana ta sa baƙin cikin Mum Malika ninkuwa, ta zo ta faɗa Hanna yadda suka yi da Dad Alfa ɗin. Wani sabon baƙin ciki mai girma ya ƙara rufe Hanna, ta sake jin sabuwar ƙiyayyar Naj ɗin na shigarta. Cikin baƙin ciki ta ce, "Wallahi Mum Malika, idan har Marshal ya ce ba zai aure ni ba, ba zan bari Naj ta haifi cikin nan ba, sai na zubar da shi," tare da fatan ta bi cikin inda ɗan zai tafi. Da wannan Hanna da Mum Malika suka ɗaga hankalinsu suka shiga tashin hankali abin da zai biyo baya. Ga shi da Alfa ɗin kuma bai ce da su komai ba har zancen na kusan kaiwa sati kenan. Gabaki ɗaya Hanna ta rasa nutsuwarta akan ta ƙwallafa ran wannan karan aure take so ko ta yaya. Wajen Marshal kuwa da kowa na gidan ma cewa suka yi Hanna ba ta da lafiya sosai, sai Marshal ɗin ya ɗan rage kamewarsa a kanta, yana ɗan kiranta a waya ya ji ya jikin nata, saboda ya riga ya san irin nacin sansa da take, saboda hakan ya sa baya wulaƙanta ta, don ko ba komai wanda ya ce yana son ka ya fi wanda ya ce baya son ka. Hakan da ke faruwa ya taru ya sake sakarwa Naj wani ciwon rashin sukuni da walwala, ta rasa inda za ta saka ranta. Gashi ummanta ba ta ɗaukan wayarta idan za ta shekara tana kira saboda fushin da take da ita har yanzu. Shi kuma Dad Alfa yana sane ya ƙi yin maganar saboda duba da yanayi na juna biyun Naj ɗin, baya son ta ji maganar auren Marshal da Hanna ta fita ta shiga wani hali, ga ciki a jikinta, gefe ɗaya kuma ga Malika ta ɗaga hankalinta ta dame shi da koke-koken rashin lafiyar Hanna wanda yake na ƙarya. Dole yanke shawarar magana da Marshal da niyyar zancen ba zai fita ba sai bayan haihuwar Naj. Yau da daddare zaune suke a dining suna cin abinci baki ɗaya. Naj cin abincin kawai take, ba ta jin wani daɗinsa. Hajjo ta ɗan ɗago ta kalli Marshal ɗin da ke shan ginger tea mai zuma a hankali cikin natsuwa da maida dukkanin hankalinta a kansa ta ce, "Jalal, ɗazu mahaifinka ya min maganar aurenka da Hanna, shin?" Wata mummunar sarƙewa Naj ta yi tana jero wasu wahalhalun tari da ke fitowa da ƙarfi da zafi. Da sauri Hajjo ta ce, "Hanifa, maza ba ta ruwa ta sha. Abincin ya miki yaji ne na jima?" Ruwa Hanifa ta zuba da sauri tana kaiwa bakinta tana bata. Kaɗan ta shanya ta janye hannun Hanifan, idanuwanta sun yi jajir take saboda zafi da raɗaɗin tarin da ta yi da wani irin zafi take ji a ƙirjin nata. Ta dago jajayen idanuwanta ta kalli inda yake zaune, har lokacin bai ɗago ba, tea yake sha a hankali. Ta miƙe tsaye tare da barin wajen ta ƙarasa ɗakinta. Ko gani sosai ba ta yi saboda zafin da ƙirjinta ke mata. Tana shiga ɗaki toilet ta nufa da ta sakarwa kanta ruwan sanyi a shawa saboda abin da ke cikowa idanuwanta da ba sa son sako. Tana barin wajen ya dire kofin Kofin hannunsa tare da miƙewa ba tare da ya ba wa Hajjo amsar tambayar ta ba. Gabaki ɗaya zuciyarsa zafi take ɗauka da abin da ya faru. Hajjo kuwa da wani irin kallo ta bi dukkaninsu suka bi, tana girgiza kai tare da share su, tana ci gaba da cin abincinta hankali kwance don tana sane dama ta yi wannan maganar. Bayan fitar Hanifa kasa nutsuwa ta da yanayin Naj, sai dai bata ce komai ba saboda ta fahimci dalilin Hajjo na hakan, saboda wannan rayuwar da suke tsab daɗin baki. Bakin man Malika da ikonta na zama mata a wajen Dad Alfa zai iya sawa aure tsakanin Marshal da Hanna ya yiwu, wanda ba wai suna ƙiyayya da hakan ba ne har cikin ransu. Ita da Hajjo ba sa ƙaunar Marshal ya yi wa Naj kishiya, saboda ko auren ma ba a gama tantancewa da daɗinsa da komai ba a yi mata kishiya yanzu ba zai yiwu ba. Ga ciki a jikinta, ga wata damuwar za ta iya kama ta. Ta haka ita ma ba ta bayan auren Marshal kowane iri, ba ma na Hanna kawai ba, da koma waye. Tana gama cin abincin ta miƙe za ta wuce a jama da ta riga ta miƙewar cikin kulawa ta ce, "Je ki dubo mana ita, tana lafiya kuwa?" Hanyar ɗakin na Hanifa ta nufa, ta buɗe kai tsaye ta tura ta shige tare da rufowa tana kallon ɗakin. Ganin Naj ɗin ba ta ciki, ta ji motsin ruwa a toilet, ta san tana toilet, ta nemi waje kan gadonta tana ƙoƙarin hawa. Ta dakata, tunanin ranar da Naj ɗin tana ta hawa kan gadon na dawo mata. Ta ɗan ja da baya tana sake kallon gadon. Abin da ya faru ranar yana dawo mata. Ranar da gaskiyar Ruƙayyat kenan a ɗakin Marshal ɗin, a ɗakin Marshal ya kwana kenan. Girgiza kai ta yi tana hana kanta ci gaba da tunanin saboda bai kamata ba ta fasa hawa gadon tare da koma bai kamata ta hau gadon ba tare da koma kan sofa ta zauna tana sakin ɓoyayyen murmushi saboda mamakin cikin Naj da ya shiga kowa, saboda abu ne ko a mafarki ba za a taɓa yarda da shi ba, sai ga shi hakan ya faru. Ita da ta san wasu abubuwan na keɓewarsu da lokacin da ya ɗauke ta daga ofis suka yi tafiya, ba ta taɓa tunanin wani abu zai gama haɗuwa a lokacin ba. Iya tunaninta laifi Naj ɗin ta yi masa ya ɗauke ta saboda ya hana ta zuwa ofis a matsayin hukuncinsa. Ashe babban aiki ne ya samu Naj ɗinta. Jin abin ya yi yawa shiru-shiru ya sa ta ajiye tunaninta, ta juya tana kallon ƙofa cikin mamaki kafin ta miƙe tsaye ta isa jikin ƙofar ta ce, "Na ji wankan da yawa fa bai yi ba, kin san yanzu sanyi ba wasa zai iya kama ki saboda cikin jikinki. Idan sanyi ya kama ki zai illata bebin, please ki bar wankan haka, ki fito ko kuma na shigo na kashe ruwan." Komawa ta tana ƙoƙarin zama, ta ji Naj ɗin ba ta kashe shawa ɗin ba, ta fasa zaman ta nufi toilet ɗin kai tsaye tana buɗewa. Daidai Naj ɗin ta gama ɗaura towel da ƙyar saboda rawar sanyi da dukkanin jikinta ke yi, don ruwan sanyi ne ta sakarwa kanta. Da wani irin kallo Hanifa ke binta cike da mamaki, ganin har kanta ta yi wankan sai tsiyayar ruwa ke yi. Ta janyo wani towel ta sauri tana ɗora mata kai, ta jawo ta kamar wata ƙaramar yarinya suka fito toilet ɗin. Dukkanin jikin Naj rawar sanyi yake yi sosai. Zaunar da ita ta yi bakin gado tana goge mata kanta cikin kulawa da damuwa take cewa, "Naj, menene hakan kika yi wa kanki? Kin san hakan zai iya sa ki ciwo? At least yanzu ki ringa tunanin abin da ke jikinki kafin ki yi wani abu. Haba, ga shi nan sanyi ai sai ya iya kama ki. Gaskiya ya kamata na kirawo Marshal saboda ya kira Dr. Sa'id, ba ki da lafiya gaskiya." Ajiye tawul ɗin hannunta ta yi ta nufi waje don ɗauko wayarta saboda rawar sanyin da Naj ɗin ke yi ya yi yawa. Ko magana ta kasa yi sai idanunta da ke cikowa da hawaye suna komawa. Tana fita ɗakinta ta isa da sauri ta ɗauko wayarta ta dawo falon Hajjo.
Inda Hajjo ke ƙoƙarin shigewa ɗakinta ta saka kiran Jalal ɗin, kamar ba zai ɗauka ba saboda gabaki ɗaya baya jin magana da kowa a yanzu, tunanin halin da cikinsa yake ciki yake son samun nutsuwar yi. Ɗaukar wayar yayi ba tare da ya ce komai ba, ita ma bata tsaya jin muskilancinsa ba, kai tsaye cikin damuwa ta ce, Naj na rawar sanyi kamar ma dai sanyin ya riga ya shige ta. Ta sakarwa kanta ruwan sanyi ta tsaya. Ta tsaya kuma a ciki. Ban san yaya ma zan ce ba ko zan yi. Dan Allah ka kira Dr. Sa'id. Kashe wayar ta yi lokacin da ta yi ido biyu da shi yana shigowa falon cikin kamewa. Yana sanye da riga ash kala da farin tirikwata sai silifas ɗin Gucci da ke ƙafarsa. Ya ƙaraso tsakiyar falon fuska a kame kamar babu damuwar komai a ransa. Na kiran da Hanifan ta masa ya kalla Hanifan da ke kallonsa kai tsaye ce, "Tana ina?" Da hannu ta nuna masa ɗakin Naj ɗin tana cewa tana ɗakin ta. Kafin ta yi wata maganar ya juya ya nufi ɗakin. Ya bi ta gaban Hajjo da ta tsaya jiran Hanifa ta gama wayar ta faɗa mata. Ɗumi zai rage wa Naj ɗin sanyi da ti mai zafi, ba sai an kira Dr. Sa'id ba. Hajjo na ganin ya nufi ɗakin ta juya ta shige ɗakin ta bayan ta ce wa Hanifa, ki sa Ruƙayyat ta dafa mata ti mai zafi ta kai a bata ta sha. Shigewa ta yi ɗakinta saboda ita yanzu al'amarin nasu ke yi ita ce mai jin nauyi tunda cikin nan ya bayyana ta kasa yadda da a sashen ta duka wannan hidimar ke wakana. Don haka gwara tana basar da su saboda kar ta ga abin da ya fi ƙarfin tsufanta tunda Marshal shi ko a jikinsa. Cikin ma Naj ɗin kawai ke ɗawainiya da kunyarsa, shi kuma sai ma ikonsa na uban cikin da yake nunawa. Kicin Hanifa ta juya ta nufa da kanta ta hau dafawa Naj tea ɗin wanda za ta saka masa jinja kaɗan. Ta yan nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah, bisalam, kwana lafiya.